Domin a lokacin da abin yake faruwa kuma duniya ta zama a hannu, ana yi kuma ana gani. Wallahi muna inda muke ji muke kamar minti ɗaya ya kawo mu garin. Dole akwai zafi, domin abu ne aka yi shi babu abin da za ka iya kwatanta abin da shi ta fuskar wauta da sakarci da rashin sanin ya kamata. Domin ku yi haƙuri, tunda mutanen gari ne, kar in jefe ku, in jefi garin da jahilci a ce me yasa haka, domin wannan ne ba aikin ilimi ba. Shi kuma duk abin da ba aikin ilimi ba sunan shi me? Jahilci. Domin da kishiyoyi ne, ko dai ilimi ko jahilci. Babu ilimi a cikin abin da aka yi ko ɗaya. Yau ko hukuma ce, idan aka ce ana zargin mutum, sunan shi abin zargi, sai bincike ne zai tabbatar da laifinsa. Ina jin jama'a haka ne. To ya maganan kuma ɗaukan doka a me a hannu, dan kawai ka ce wane ne ya mun kaza? A to ka bari mana abi a tabbatar da shi ya ma. Saboda haka akwai sakarci, akwai jahilci, akwai rashin hangen nesa. To sai dai shi kullum musulmi dama yana tafiya da ƙaddarar shi. Ta mutuwar sunanta ɗaya ne, amma sabubbanta da yawa. Baiwa Allah nan ba za ta wuce wannan lokacin ba, ko da ba da wannan sanadin ba, ko da da wani sanadin daban, ko da ko shaƙewa za ta yi wajen shan ruwa, ko da ko tuntuɓe za ta yi, ko da ko gini ne zai faɗo, ko da ko menene, ba za ta wuce wannan lokacin ba. Abin da zai faru dole ya faru. Da wannan tawaga ce ta yan uwa da muka kwana da jimami daga garin Rigasa. Ni mai magana Tahir Umar Hassan, tare da ni Usman Mukhtar Uthman, kuma na Awal Harun Imam, akwai dan uwa Abu Abdurrahman Muhammad Sani, kuma na Abubakar Muhammad, gashi nan ga Malam Mustapha. Muka taho don mu jajanta. Babu abin da za mu iya yi da ya wuce wannan, shine ƙololuwar yan uwantaka. Abin da zafi ƙwarai, amma akwai abin da Allah yake nufi. Allah bai jarabtan bawa ba hikima. Kai kakan yi abu ba hikima, sai ma kai ka ce me yasa kai. Allah bai taɓa yin abu ya kuskure ba. Abin da duk yayi daidai ne, ko me yayi daidai ne. Akwai abin da yake nufi, kuma akwai abin da zai kaddara, kuma akwai alkhairin da zai biyo mai baya. In ma dai ga ita mamaciyar, Allah yana son baiwarsa kuma yana so ya sama mata aljanna. Mu irga dalilan. Farko dai ta baro gidan miji da izinin mijin, tana matsayin uwa mai tarbiyyar yara, mai gidan nata yana mai yadda da ita. Ta taho za ta je wurin abin da ya shafi addini da karatu, sai Allah ya kaddara wannan shine zai zama ƙarshen abin da za ta yi a rayuwa. Mu kuma manzo Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam cewa ka yi ƙoƙari ka mutu akan kyakkyawan aiki, sannan kuma za a tashe ka akan abin da ka mutu kana yi. To sai zama ƙarshen abin da ta mutu shine wani abu na alkhairi. Shi wannan abin yabawa ne. Muna jin zafin rabuwa da ita, amma kuma ita ba ma mata bakin ciki insha Allah. Sannan sai ya zama salon mutuwan konewa. Ku fahimci magana, konewa. Shi kuma manzo Allah cikin wanda ya lissafa a matsayin shahidai akwai wanda ya ƙone. Duk wanda aka kona shahidi ne. To ballantana musulma mai imani kuma an kona ta. Sannan ga alhakinta akan bayin Allah da suka yi abin da bai kamata me su yi ba. Wallahi barin ga muku, ko babu hukunci a doron ƙasa, bala'in kisan ta kaɗai ya ishe su. Kuma ku jira ku ga mai rayuwa za ta yi. Ai Allah ba azzalimi ba. Wannan bala'in kisan kaɗai ya ishe su. Ba dole ba ne rayuwa ta musu kyau, ba dole ba ne su ga daidai. In Allah ya ara musu rayuwa a nan sun ga daidai, to ai lahira akwai hisabi. Baya yiwuwa a yi irin wannan. Ko alhakin wayannan ƙananan yaran fa, tana tsakiyar yi musu tarbiyya. Yanzu kafin a kawo wadda za ta karɓi aikin, har ta gane halayensu, ta gane ta ina zan bi da su, shi shekara nawa za a yi bai manta wannan matsalan a cikin rai. Su wannan kadai ya isa muna jajantawa da kalmomi irin wanda addini ya tanada. Allah ke da abin da ya karɓa. Duk abin da ya karɓa dama na shi ne, kuma abin da ya ba dama na shi ne. Kuma manzo Allah ya ce duk wani abu a wurinsa yana da ajali. Sai mu yi haƙuri, sai mu dangana.
Domin mu samu ladan rashin. Allah muke roƙo ya sa shahada ta yi. Allah ya mata gafara. Allah ya sa aljanna makoma. Mai gidan da ƴan uwa, Allah ya baku haƙurin rashi kuma ya baku ladan haƙurin. Allah ta'ala, wa'annan ƴaƴa Allah ya musu albarka. Ya Allah ya musu albarka. Ya Allah ya musu albarka. Allah ya ba su hannu na gari da zai riƙe su. Allah ya ba su hannu na gari da zai riƙe su. Allah ya ba su hannu na gari da zai riƙe su. Irin wannan damuwoyi da musibu, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالثلج والماء والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من دارها، وأبدلها دارا خيرا من دارها، وأهلا خيرا من أهلها، وأهلا خيرا من أهلها، وقها فتنة القبر وعذاب النار، وقها فتنة القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم إن كانت محسنة فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ونبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.